Mana da sunan Allah buwaye gagara misali, mai kowa mai komi, mai iko akan wanda ya so a kuma inda ya so a lokacin da ya so. Dukkanin yarda, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga masoyinmu fiyen halitta kuma ɗan gatan Allah Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan abin da ya wajaba a gare ni, masu sauraro ci da mu da ku, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma jimirin sake kasancewa da saduwa ta cikin wani sabon shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood, da fatan mun tashi lafiya muna kuma cikin ƙoshin lafiya. Da laifin muryar zamani kuke kasance da mu tasha yar yayi kuma a cikin wannan shiri mai matuƙar nishaɗi nishaɗi, wato na kaɗe-kaɗen Kannywood tare da ni IS. To a kowace rana na san masu sauraro kan kasa kunne su kasa su tsare su kuma wato ainihin jira mai ma'ana don kasancewa da mabuɗin kunne kafin zuwa cikin shirin gadan-gadan domin tattaunawa da ma dai abin da ya sawwaka. To kamar da yadda muka saba ɗin a cikin shika-shikan shirin da kuma sharuɗan sa, insha Allahu dai ba za mu daina cika alkawari ba, za mu ci gaba da ƙoƙari da kuma jajircewa wajen ganin muna cika alkawari domin farin cikin ku masu sauraron mu, masoyan mu shine namu a koda yaushe. Daga nan da laifin muryar zamani ta sha'ir yayi tare da ni Ibrahim Salisu Ayas, za mu je ga wannan mabuɗin kunne, idan mun dawo za mu ɗora. Don haka na ce e mana. To mabuɗin kunnen namu dai mai sauraro, wato ainihin da muka yi tankaɗe muka yi rairaya, sai kuma muka wato ainihin tacewa, muka duba kuma muka gani, muka ga wato sai muka ga menene abin da ya fi dacewa ko kuma ya fi kamatuwa a cikin waƙoƙin da muka saurara makon da ya gabata. To mun zaɓo Shamsiyyar Tijjani tunda haka muka ji a waƙar, wato waƙar Hanta da Jini da ta yi, Hanta da Jini ko Haɗin Allah ne. To za mu tafi ga wannan waƙa.
Haɗin Allah, oh soyayya, Shamsiyya Tijjani, hanta da jini. Da abin da Allah ya haɗa, na da tambaya
wa za ya raba. To babu shakka kam Shamsiyyar Sadi kwanci Shamsiyya Tijjani, kamar yadda muka jikin canza lakabin naki. To Allah ya sa dai wannan lakabi ya karɓu, mu dai fatan mu ya mafi wancan ɗayan karɓuwa. To don haka daga nan muryar zamani, ke ma mun san a daidai wani lokaci wataƙila idan kina kasancewa da mu za ki iya cewa eh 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 mana. To
Ta yadda zanen dutse bai goge ba, ta yadda soyayya ta bata canza ba, ba zan ki sirrin zuci in furta ba, ba zan ki zaɓin raina in nuna ba, cikin jini na san sake yawo. Dare da rana shi nake kiwo, kullum yana cikin jiki yana ta kai kawo.
To ai shikenan, ko in ce wannan haka yake. To masu sauraro, ina fatan da mabuɗin kunnen namu yana tafiya cikin ƙaimi da daɗaɗawa da kuma farantawa, musamman ma waƙa ce ta soyayya wadda budurwa take yi wa masoyinta saboda tsananin ƙauna da take masa, duba da ta kasance superstar a wannan lokaci. Maɗaukakiya ce ita wadda ta san cewa farin jinin ma da take da shi mara misaltuwa ne, domin aka ce lokacin ka ne wannan kai ake yayi, to magana gaskiya fa masoya kam sai ka ture. To amma a hakan kwata-kwata duk bata kalli waccan hayaniyar ba, tana kare martaba da kuma kima da daraja irin ta masoyinta. To babu shakka wannan soyayya ni ma tana burge ni kuma ta burge ni, ko in ce abin ya mun daɗi sosai. Wannan yasa na sake dawo da wannan waƙar dan ji ma nake to bari da in yi shiru kada mai sauraro ya ce mun hau na hau wani layin na daban, domin wani sai ka yi misali amma sai ya riƙa tunanin ko kaman ba ma irin su wancanan ka sarkin ƙorafi. Dama yanzu ga waƙarsa za mu tafi kafin mu tafi tattaunawa tare da baƙonmu wanda muke tare da shi a cikin wannan shiri a wannan mako. Za mu je mu ƙara sauraron waƙar Umar Faruk ɗan Auta, Abin da Nake So, wanda suka yi da shi da Maryam Salifan Timotin waƙa, wato maman mawaƙa ga baki ɗaya a ciki hadda ni IS mana. To da fatan Umar idan ka shirya, ni dai na riga na shirya, don haka za ka iya cewa e mana.
I'm Moody on the beat.
Musulunci, musulunci, musulunci. Musulunci, musulunci, musulunci. Musulunci, musulunci, musulunci.
Abinda nake so da yawa na so, soyayyar musulunci ni ita ce na fi so, ba don komai ba tuni ga masu so. Ke soyayya kin san addini na fi so, a ɓangaren sitira kayan musulunci na fi so. Akwai iyayena mabiya addini, komai na Allah ne, kowa ya gane addini na ne, musulunci gaskiya ne. Abinda nake so cikin raina, addini na mai haske abin girmamawa, musulunci ne.
Abin da nake so cikin raina, addini na mai haske abin haskakawa, musulunci ne. Akwai wani lokaci zan yi tsokaci, komai za ka ci, ba nutsuwar zuci. Mun manta kanmu da addininmu, kuɗi kawai sanmu, mota a gidajenmu. Soyayya na riƙe, na nutsa na fake, ku so musulunci ba sake, Allah shi ya ce mu riƙe. Wane ne zai yi sake, san manzo na na riƙe, annabi shi muka riƙe a ko'ina ne.
Abinda nake so cikin raina, addini na mai haske abin girmamawa, musulunci ne.
Abin da muke so a rayuwa, addininmu mai haske abin haskakawa, musuluncinmu, imaninmu, sannan zanmu.
Mai koyinmu e mana. To barkanmu da dawowa mai sauraro, ga baƙonmu ya halar. Baƙo, muna maka barka da zuwa.
To barkanmu dai, Ni ma ina godiya.
Yayi. To baƙo, bayan godiya sai gashi sai aka riske mu kuma daidai inda muke gaba akan sauraron Mabuɗin Kunne. Ba mu sani ba ko baƙon namu zai so shi ma a ranka ya da shi dai a ci gaba da tafiya a cikin wannan Mabuɗin Kunne.
Eto musamman zan so na shiga.
To menene yasa kake so ka shiga?
Tunda wasu sun san ni, wasu kuma ba su san ni ba.
To yana da kyau su san ka ɗin a nan ɗin ma kenan, tunda bai kamata mu tafi ga mu saka A mabuɗin kunnen ba, sai ka gabatar da kanka, muna tare da kai.
To masu sauraro na da kuma masoyana.
Hada mu ma
Da fara da ni sunana Adamu Muhammad Suleiman, amma a harkan waƙe-waƙe na an fi kirana da Adam Jika.
To a Jika ɗin zan ce ko Adam ɗin ne a ciki, duk wanda na ɗauka na san yayi. Harshen ka yana mun kama da na Fulani.
To ni gaskiya Fulani ne, ko in ce ba Fulata ne.
Adam Jika, zaka kai shekara nawa a cikin birnin Kano? Bi ma'ana sanda ka so kawo yanzu.
Aƙalla dai zan kai shekara 10 zuwa 12 a Kano.
To ina ga ka sha madara da yawa, shi yasa harshen ka ya sauya.
A'a. Ba wata madarar da na sha.
To menene?
Kawai dai ka san ai yare baya bata a jikin mutum.
Na sani. Eh, musamman ma
Amma idan ina waƙa zaka ji wannan salon duk na Fulatanci duk babu shi a ciki.
wannan me To Adam Jika, ina ga dai ne wani dogon nazari wataƙila ba lalle bane a nuna min Fulatancin nan fa. To amma ya aka yi ni nawa harshen ya sauya? In ba na ce maka ma ni ɗan Gombe bane, babu wanda zai gane.
To ka gani yanzu ni haifaffen Gombe.
To wa aka haifa a To ai duk haka muke.
Kano zuwa na yi. Kuma harkar waƙa ita ta kawo ni. Amma haka kai ka jima a Kano. Ka fi jimawa sosai, kaga dole muryar ka ta canza.
To Lokacin da kana ba da tarihin ka sai ka ƙi ka faɗi cewa kai ɗan ina ne, amma yanzu da yake harkar ta zama ta gaddama kaga ka faɗa.
A wallahi.
To menene?
Dama ina da niyyar faɗa kuma gashi yanzu na riga na
To Adam Jika, ka ba wa masu sauraro cikakken tarihi.
To gaskiya magana ka haka ne.
To muna tare da kai tun da haka ne.
Ni haifaffen Gombe ne. Kuma ba cikin Gombe ba.
A ina kenan?
Akwai wani gari ana kiransa local government Funakaye.
Eh, Funakaye.
To a ciki haka haifen, a ciki na primary, ne secondary na a ciki gaba ɗaya.
Na gane.
Kana daga baya muka dawo nan Kano.
Jika, ban san ina ne Funakaye ba a Gombe, wai ta ina ne take nema ka tuna min da Allah.
A'a.
A wani ɓangare?
Ai idan har ka san Gombe ko a ce kana cikin Gombe, to dole sai ka san Funakaye.
To ta yaya, a wani?
Saboda ita ce babban local government da Gombe take ji da ita. Kuma duk wasu mawaƙa, wasu makaɗa duk suna ciki.
Kamar yaya? Ban gane ba. To kamar su waye da waye? In ka tabbata haka ne sai ka gaya mana.
Eh, kamar su Kaliya.
Eh, ɗaya.
Da kuma Musa.
Biyu kenan, ka lissafa biyu.
To ga sunan dai makaɗan da suke cikin Funakaye.
Ƙarshen dai magana a ce da sauransu, tun da har an ce to ga sunan ne makaɗan da suke cikin Funakaye. To Jika, kamar dai yadda ka buƙata mu je mu saka a cikin wannan mabuɗin kunne, to bari mu tafi mu fara wato da waƙar ka ta farko da za mu fara mabuɗin kunne da ita a cikin shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood. Masu sauraro, suna na Ibrahim Salisu Ayas ɗan Gombe, gani kuma yau da baƙo ɗan garinmu wato a cikin shirin, a Adam Jika. To na san kowa dai ya ce eh mana.
Alaƙa ta damu ni da kai mai suna.
Alaƙa ta haɗa mu ko ina za mu je, soyayya jigo ce babu ranar rabuwa.
Alaƙa ta haɗa mu ko ina za mu je, soyayya jigo ce babu ranar rabuwa.
Farin ciki na ya samu ne dalilin ki, gaskiyar burina na zama angonki, damuwa babu ita in baki, akan ki na yi komai gare ki zaɓina. Ko ina za mu je.
Zan zauna da kai na more dukkan rayuwa. Muradin zuciya ta ƙaunar ka tana da yaɗuwa. Abin da nake nufi a rashin ka zan iya rasuwa. Alaƙa ce ta sanya na baka soyayya da ƙauna. Da ƙauna.
Zaɓina ke za ki zamo a uwar gidana, burina ke ce annurina. A raba ni da ke kwara abin duka na wata kaina, alaƙar mu ta yi nisa ba zan ji kira ba.
Mana. To da farko dai me zan ce maka ne, wa kake a sunan ma me ma?
Eh, Adam Jika ne.
Yawwa, Adam Jika, kuma sannan dan uwa.
Eh mana, dan uwa ba wulata ne kuma ba.
Yawwa, to dan uwa Fulatani, menene jigo ko dalili wanda yasa aka yi wannan waƙa ta Alaƙa?
Ok, gaskiya abin da yasa na yi wannan waƙan ba komai bane ba, saboda wani series ne da Ali Nuhu ya fara.
Eh, muna jin. Ina jin ka.
Ana ce mai Alaƙa. Don nake ga yanzu an fara masa kan series ɗin.
Series ɗin, eh, Allah sarki.
To a taƙaice dai kawai shine musabbabin abin da yasa na yi wannan waƙar Alaƙa.
Adam Jika, ko in ce dan uwa dan Fulani, wace waƙa ka fara ƙirƙira?
Gaskiya waƙar da na fara yi, ko in ce waƙar da ita ce sanadin shiga na industry, ita ce waƙar makaranta da na yi.
Eh mana.
Wato waƙar Kandi.
Haka, eh.
Gaskiya wannan waƙar ita ce dai silar shiga na industry.
To daga yin waƙar Kandi kawai sai ka ce bari ka shiga industry ka ci gaba da waƙoƙi.
Gaskiya dai da na yi wannan waƙar ta karɓu. Kuma 'yan makarantarmu da kuma abokaina na gida haka ana jin waƙar sosai. Shi yasa na ce gaskiya bara in koma harkar waƙar ma gaba ɗaya.
Ikon Allah, ikon Allah.
Tattara na koma studio.
To kuma kawai sai ka tattara ka koma studio babu neman izini ko daga iyaye haka da sauransu, kawai an yi waƙar Kandi an ga ta karɓu sai aka tattara ka koma studio.
Eh to ai kaga in ka kula maganar Tarabba kenan kai yadda Hausawa suke cewa.
Eh, me ai faru? A tambaya dai ne maka.
Ai na tambayi mama, mama ta yadda, baba ya yadda. Kaga duk sauran wanda zai biyo baya ya ce baya buƙatar ko kuma baya sona da harkar, ba sauraron sa zan yi ba saboda iyaye na sun riga sun yadda.
To ni dai ban gane me kake nufi ba, Jika.
Eh to zaka gane.
To a ganar da ni.
Tun daga shi na yanzu ina maganganu kai tsaye.
Mu kuma muna ta sauraron ka kai tsaye.
Ni duk harkar da zan yi, in dai mahaifiyata ta yadda kuma babana ya ban ƙwarin gwiwa akan hakan, to gaskiya bana sauraron wani.
In dai gaskiya. Gaskiya ne, Malam Adamu.
Waninsu duk daga baya ne, in ya zo ma sai dai in ji abin da zai faɗa, amma ba zai taɓa canja min ra'ayi ba.
To amma akan shi wannan ra'ayin naka da kuma tsarin yadda ka fito daga waƙar kuma yadda ka faru al'amarin, shin baka taɓa fuskantar wani ƙalubale ba koda daga wani irin ɓangare ne ma misali?
Eh to gaskiya dai ban fuskanci wani ƙalubale ba, saboda ba wanda yake tarata ya ce min baya so ko kuma a je a yi ta min wasu maganganu haka, gaskiya ni ban fuskance su ba.
To kamar a cikin industry fa, Jika, yaya?
Eh to gaskiya ta wannan ɓangaren na fuskanci ƙalubale.
To wani iri ka fuskanta? Muna tare.
A harkar waƙar. Amma fa iya a inda nake waƙa kenan zan ce, ko in ce inda nake aikin.
A iya To.
Saboda ƙalubalen da na fuskanta nan ma kafin in koyi aiki ne. Amma da na riga na koyi aiki, Na magance wannan matsalar.
ka iya kai zamana. Gaskiya ne.
In zan yi abuna ba sai na ce wane zo kaman kaza ba, wane zo kaman.
Gaskiya.
A'a, ni zan yi kayana, in gyara kayana.
To idan na fahimci Adamu Jika shi yake fitar da waƙarsa kenan, yake mata komai da komai ba tare da ya sa wani ba.
Eh gaskiya dai ni nake fitar da komai da komai.
Eh, na waƙar ka.
Musamman na harkan waƙa, ba zan ce wane zo kaman ba, ni zan yi kayana in fitar kamar da yadda na faɗa a baya.
A taƙaice dai Jika zai iya mai sauraro bayanin ya ake a fitar da waƙa.
Eh to zan iya bayani man, tun da kaga ai na ce maka aiki na ne.
To yi mana bayani Jika, muna tare da kai, muna jin ka.
Ina amfani da Platinum. Wato Sona, sunanta dai Sona ce. Duk wanda yake harkan waƙa ya san.
To ya santa.
To a ciki akwai effect ɗin da nake amfani da su da dama.
Kamar me da me?
Kamar su akwai reverb, kana equalizer za ka sa ta ita dama ko a ina dai. Inda aikin studio ake to dama za a sa.
To Adamu, ka faɗi mana sabuwar Sona, to amma kuma sai muka ji ka ambaci equalizer. To ita equalizer ɗin sabuwa ce aka yi koko wancan tsohuwar da ce kuka ɗauko kuka kawo a cikin ita wannan sabuwar Sona Platinum da kai magana kuke amfani da shi?
Gaskiya dai wannan tambayar ta ko da ke zan baka amsa.
Ta yi maka zafi ne ko kuma me?
Bari in baka wani misali kafin in baka amsa.
To ba
Ka taɓa jin inda aka yi sabon gida a ɗauko tsofaffin mutane a sa a ciki?
So nawa aka yi haka?
Kuma ka san dai ba zai yiwu ba.
A'a, ana yi Jika, ana yi, ana yi.
To ka gani?
Na gani.
Kyan sabon gida a kawo masa sabuwar amarya. A dai da nake so na fahimtar da kai, to haka ne ita ma sunan nan, wato Platinum.
To ni dai Jika babu ruwa na, Ana yin sabon gida kuma a je a sa tsofaffi, ko kai yanzu zaka iya gina wa ai mama da baba sabon gida kuma ka sa su a ciki. Don haka na san cewa iyaye na tsofaffi na tare da ni, to ba zan goya maka baya in ce maka in bi zancen ka ba. Yanzu mu je mu yi duba ga batun effect da ka faro mana ka karasa mana.
Su ma effect ɗin da ake amfani da su a sabuwar Sonar, to ana amfani da su a tsohuwar Sonar.
Za a iya sarrafa su a can kenan.
Saboda ko a ina idan ka shiga za ka iya kallon su.
Sabida
Kawai dai ita an ce Sonar Platinum sabuwa ce, to a ciki wannan equalizer da waye-waye da reverb da dai sauransu.
Duka dai.
To haka kazalika suna cikin wacce Sonar still dai irin Sonar 6, Sonar 8, Sonar 5, duka dai ga sunan daban-daban.
Jika, na ji ka ce Sonar 5, dama akwai Sonar 5? Domin ni dai ban sani ba sai yanzu nake ji a bakin.
To ni dai da idanuwa na ga Sonar 5. To har Sonar 3 ma.
Allah, to wannan haka ke shi da ba ilimi kogi ne. Lokacin namu ya zo inda za mu je ga ɗakin shirye-shirye. Idan mun da za mu ɗora masu sauraro. Suna na Ibrahim Salisu Ayas tare da bakon wato Adam Jika. Bari mu je ga waƙarsa ta ɗan minti 1 zuwa 2 inda za mu ɗora mu tafi ga.
Ki nuna ni tun asali ina son ki, da na faɗa na fi dacewa na same ki. A bara ƙauna ta ke ce baki mun raki. A ƙarshen burina shine na aure ki. Amma ki kulawa ke ce da kike sa ni dariya.
Eh mana, ko in ce eh mana. To Adamu, da farko dai daga dawowar mu abin da za mu so a ce mun ji a bakin Adamu, shin a ina ya samo wannan suna na Jika da ake faɗa masa, ko in ce muka ji shi da shi?
Irin wannan tambaya haka kai tsaye?
Me tambayar To da kai a kaikaice kake so a yi maka tambayar ko kuma a yaya?
A'a, ni ban zata ma za ka yi tambayar ba.
To me ka zata misali? Ya kamata da wannan buƙata ce ta masu sauraro.
A'a, IS.
A'a.
Ba ruwan mai sauraro a cikin wannan magana.
To a cikin menene?
Kai dai kawai Kulle-kullen ka ya biyo ta kan suna Jika.
Eh mana, to tare muke dai da masu sauraro kuma na san suna jira.
To masu sauraro na, tunda IS ya tambayi a ina na samo suna Jika, To zan faɗa.
Eh, ya kamata. Eh, ya kamata ka faɗa gaskiya.
Eh, to gaskiya suna Suna Jika, ko in ce sunan da ake kira na da shi Jika, na samo shi ne tun ina primary.
Jika. To garin yaya ya aka
Akwai wata yarinya da na yi soyayya da ita, ana ce mata Hauwa Muhammad Jika, amma mafi yawanci an fi kiranta da Jika.
To
To shi yasa sillar haɗuwana da ita shine yasa ake kirana da suna Jika.
Da Jika.
Har sunan ya bi ni, har na dawo nan sunan ya bi ni.
To amma misali ta gaya maka me ma'anar abin da Jika ɗaya yake nufi, ko kuma kawai daɗin soyayya ya saka da kaji ana faɗa ma budurwar ka Jika, kai ma sai aka ci gaba da faɗa maka kuma kake amsawa?
Eh to ta faɗa mun mana.
Me ta ce da kai?
Kuma ma ba ta faɗa mun ba ai zan sani IS.
To sai ka sanar da masu sauraro tun da ka sani.
Saboda ana ce mata Hauwa Muhammad Jika. Kaga dai Jika sunan kakanta ne. Da bakinta ma kuma ta faɗa min sunan kakanta ne Jika.
Gaskiya lamarin.
Wato Alhaji Jika.
Eh, na ina jin ka.
Kaga dai kenan wannan sunan da ake kira na da shi Adam Jika. To ba komai bane ba, ga silan nan dai na faɗo maka.
Na gado ne. Adam, mai sauraro zai yi kwaɗayin ka gaya masa kana tare da wannan yarinya har yanzu?
A'a.
Iya ne?
Har yanzu muna tare da ita.
To ka taɓa samu ka rangaɗa mata wato ainihin rangaɗaɗɗiyar waƙa ko kuwa?
Eh to gaskiya na taɓa mata waƙa.
To ka zo da waƙar?
Eh to gaskiya dai ban taho da waƙan nan ba.
Me yasa?
Amma na taho da masu sauraro na waƙar Aisha.
To amma Adamu Jika, a matsayinka na wanda ka gaji sunan kakan wacce yarinya budurwarka, kuma yaya za ka zo ka ce mana ka zo da waƙar Aisha? Me lamarin naka yake nufi ne, ko kana cikin samari 'yan shaho ne in ji wata mawaƙiya a Nijar?
Ni lamari na to ba haka bane ba IS.
To yaya yake?
Kawai dai ita Aisha na mata waƙa ne kawai saboda sunan yana burge ni.
Ayya ayya.
Abin da ya sa na yi waƙar Aisha
To ba mamaki dai wataƙila Adam Jika zai iya amsa ta yi idan mai suna Aisha ta Eh to me?
Eh to Ba na ce ma a'a ba.
A dai faɗa masu sauraro gaskiya.
Amma dai kawai ni abin da zan iya faɗa shine.
To kar fa Jika kuma ta je ta jika fa, ka san duniya.
A'a to gaskiya IS mu bar maganan nan.
To.
Da mai sauraro da Lafiyar Muryar Zamani kuke kasancewa da ita tare da ni IS. Za mu je ga waƙar Adam Jika a cikin kashi na biyu, idan mun dawo za mu ɗora. Imana.
So, soyayya, soyayya, soyayya. Akwai amana da ni da ke, ni ke nake so. Kina cikin zuciya kin kwanta har kin yi naso. Tunda kina yi min uzuri auren kina so. Amshi bayani na mai kyawun launi. Na baki sirri na yarda ni ma kin bani. Nike na zaɓa ke ce, nike na zaɓa ke ce, ke ce. Mai sona Aisha. Tafiya mai kyau da waiwaye an fi fahimta. Buɗa na zo zuciyarki na feso, bar ni na kwanta. Sarauniya ta mai kyawun sura na baki tuta. A hankali muka fara tashi a yau da ni da ke mun girma. Komai da komai nawa na baki sirrin zuciya. Karɓe ki adana, ki ce min na zo gare ki Aisha. Yarda na baki ki tausaya kar na wahalta. Daure ki aminta kalamai na ƙauna ce ta haɗa mu. Komai da komai na baki na sirrin zuciyata. Yar Fulani ki karɓi bayanin soyayya. Kin wuce duk sanina shi ne ya sa na baki ƙauna ke ce, ke ce, ke ce Aisha tawa.
To yayi daidai, abin da ya kamata in ce kenan, sai in ɗora kuma da wata tambayar. Adamu Jika, kana da waƙoƙi za su kai kaman guda nawa?
Eto, gaskiya dai ina da waƙoƙi aƙalla sun fi 50.
A'a, to ka taɓa yin album ne?
Eh, na taɓa yin album.
To an sake shi ko ana da niyyar sake?
Eto, gaskiya na saki album aƙalla yanzu zai kai wata 2 haka.
Eh, lalle an ɗan kwana 2.
Kuma a cikin album ɗin akwai waƙoƙi dai da dama haka.
Kamar wa'anne da wa'anne sunayensu da
Kamar su Aishan da aka sa yanzu. Kana akwai So da Ƙauna, akwai su Hauwa Kulu, akwai su So Kenan.
Duka dai, lallai kam.
To ga sunan dai da dama.
To amma ya yanayin nasara da kake gani?
Gaskiya dai alhamdulillah na samu iya abin da nake so. Saboda na samu mutane sosai. Kuma da na saki album ɗin nan na samu ayyuka sosai. Musamman waƙoƙin biki. Ka yadda ma na siyasa, duka dai na samu wa'annan ayyukan.
To amma wannan album naka na kallo ne ko kuma na sauraro ne? Ka san ya kamata ka bambance mai sauraro.
Eto, gaskiya ka yi magana.
Yanzu dai mun shirya kenan da ni da kai.
Album ɗina audio ne ba bidiyo.
To ya bayanin yin na kallon shi?
Ina da niyyar yin bidiyo.
To masha Allah.
Ko in ce ina da niyyar fara yin bidiyo kwanan nan.
Da wace mawaƙiya ka fi yin waƙoƙinka?
Gaskiya dai na fi yin waƙa da Murja Baba.
Hajiya Murja Baba.
Shamsiya Sadi ina ɗan da ita jifa-jifa.
Eh, Shamsiya.
Ga kuma Zuwaira Ismail.
Eh, ita
dama waƙoƙin biki nake yi da ita har ga Allah.
Ayya.
Da kuma waƙoƙin siyasa haka.
Adamu Jika, ka gaya mana wa'anne garuruwa ka fi so a arewa, ma'ana jihohi, wace jihohi ka fi so?
Eh to gaskiya ina ƙaunar Kano sosai.
Eh, na ɗaya kenan.
Uwa uba kuma mahaifata wato Gombe.
Eh, kana son Gombe.
Kana Maiduguri ma gaskiya tana burge ni, ina sha'awarta saboda ina da masoya sosai.
To wannan ya nuna da alama kenan wata rana za mu tsinci Adam Jika a Sambisa, tunda gashi yana.
Dan kawai na ce ina ƙaunar ta kuma a same ni a Sambisa.
Eh mana, to ai kaga duk gida ne.
Kawai dai mutanen cikin suna burge ni.
Kaga ya kamata
Kaga dole in yi sha'awar garin tunda yawanci suna kira na daga kaza, daga Maiduguri nake, na ji waƙar ka mai suna kaza. To abin da yasa nake ƙaunar garin kenan.
Gaskiya.
Saboda suna ƙaunata.
To amma idan na lalubo batun da kai ka sanya Kano a na ɗaya, sai kuma Gombe ta zo a na biyu, kuma ka ce uwa uba, kaga zancen naka ya zama sarƙaƙiya. Wace ce a na A'a to.
To IS. Baran da yi katse ka ba, amma ai ka san komai step by step ne.
To mu je step by step.
Saboda ita Kano ita ce komai.
Eh, uwa ma ba
Duk abin da zaka fara, in Kano bata karɓe ka ba, to ba inda zaka je.
Wato ka zama sori kenan, fanko ne.
Na tabbata sosai. Saboda in duk abin da zaka fara, in na harkar industry ne, in Kano bata yi accepting ɗinka ba, to wallahi ba inda za su karɓe ka.
Eh, ka samu
To kaga Kano ne suka karɓe ni, shi yasa har wasu jihohin suke ji na.
Eh, ka ji jin daɗin haka.
Wannan faɗa ma na in brief, kar in buɗe ma aikin.
Ko dai kana jin tsoro dai kawai dai, Adamu Jika, kawai ka fito ka faɗa masu sauraro cewa kana ka tsorata.
Dan dai ba zan ƙaryata ka ba.
To shi ne dai wani. Adamu, mu je ga shawara ka bawa matasa masu tasowa a wannan masana'anta ta Kannywood, musamman matasan mawaƙa irin ka, shawarwari.
Eh, to gaskiya shawarar da zan ba wa a 'yan uwana mawaƙa shine haƙuri.
Eh, muna tare da kai. Eh, gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi, in ba haƙuri a ciki, to ba za ka taɓa samun nasara ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma muddin kana haƙuri, to komai za ka ga ya zo ma cikin sauƙi.
Gaskiya. Adam Jika, ina za a same ka? A Funa Kayan za mu tafi neman ka, ko kuma idan dai ana neman ka?
To IS, gaskiya ka yi magana.
To eh, muna jin ka.
To masu saurare na, ba lalle sai an je ga Funa Kaye ba.
To ina za a je?
Ina nan Kano, a Kano nake da zama.
Ka tare.
Ofis ɗina kuma da nake aiki yana Karkasara.
Eh, na'am.
Lambar wayata ita ce 070 33 81 39 17.
To da Hausa fa?
Da harshen Hausa kuma, wato harshen mu, 07033 81 39 17.
Eh, na'am.
Wannan ita ce lambar da za ka iya samu na.
Daga ƙarshe, Adam Jika, wani irin fatan alkhairi kake wa wannan gida mai albarka, wato na Dala FM Kano, muryar zamani?
Gaskiya dai ba abin da zan iya cewa ga wannan tasha sai fatan alkhairi da kuma fatan nasara.
Eh, mai albarka. To saura shirin kaɗe-kaɗe.
Shi ma wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood, ba abin da zan iya cewa sai jinjina da kuma fatan alkhairi.
Kannywood, To alhamdulillah. To masha Allah.
Saboda ana ba mu dama kuma muna jin daɗi sosai.
To Adam Jika, muna fatan zaka koma gida lafiya, kuma a daidai nan za mu sake tafiya ga waƙar karo na ƙarshe kafin mu je mu duba saƙonnin masoya, ko in ce masu sauraro da kan turo mana na fatan alkhairi a makon da ya gabata, wanda muke alkawarta musu idan mun dawo wani makon za mu karanta musu wannan saƙo wanda suka tura a makon da ya gabata. Mai sauraro, Ibrahim Salisu Ayas ɗan Gombe shine sunana, wanda na karɓi bakuncin Adamu Jika da muka sallame da shi a daidai nan. Za mu tafi ga waƙarsa daga nan da laifin muryar zamani mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 88.5 zangon FM. Don haka ya kamata da ni da ku ya dace kuma ya cancanta mu ce eh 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 man.
Wasu sun ce so ruwa na zuma ne, wasu sun ce so ruwan maɗaci.
Wasu sun ce so ruwa na zuma ne, wasu sun ce so ruwan maɗaci.
Da ke na saba soyayya, san ba kya jayayya. Tun da kina sona yarinya, auren ki na shirya. Zan je na kai sadakin ki, na ba makiya mamaki. Wasu na cewa wai ban san ki, don haka auren ki na shirya. Na shirya.
Kai ne abokin rayuwa, in babu kai zan dimuwa. Tunda kana sona ɗan uwa, kai ka zama rabi da garkuwa. Ƙalubale ne a so ni ban samu, tunda kana sona ban damu. Ƙaunar ka ce ta yi mun kamu, na rikice tamkar mara
In manna to ina buɗo fayil ɗin nawa, ko in ce ina ɗauko wannan littafi na wani saƙonni, sai na ci karo da saƙon Sagir M Awaisu na Hauwa ‘yar Fillan Gombe, kamar yadda dai na ga ka rubuta.
Ya ce, "Assalam, barka da aiki Malam IS, Allah ya ƙara lafiya, amma sai na faɗa e mana saƙo." To ai na riga na faɗi sunan. Wannan ma dai kamar yadda na gani aka ce, "Salam e mana, Allah ya ƙara ɗaukaka, daga Jidda Sheka daɗin kowa." To Jidda Sheka, da alama dai an tuno da mu wannan lokacin kenan. Salam, suna na Sa'ae Yusuf, wacce aka fi sani da Sa'an Asnanik, tsohuwar mawaƙiya, ina sauraron kaɗe-kaɗen Kannywood, ina jin daɗin shirin. Allah ya ƙara basira, na gaishe ka emana. To Hajiya Sa'ae Yusuf, ke ma na gaishe ki emana, kuma har ƙarawa miki ma zan yi in ce miki eh eh emana.
Banan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban.
Ho ho ho. To e mana, assalam, fatan nasara a rayuwa, saƙo daga Maryam Yunus ɗan Dago. To kamar dai da na gani kenan baki sanya mana e mana ba.
Yadda zaki da ni.
To ga wani saƙon shi ma aka ce, "Assalamu Oga IS, barka da safiya. Fatan alkhairi a gare ka." Nima na ce eh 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 mana. Kana yi muna jin daɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ka tashi lafiya. Sako daga Sharukan ɗan Basaja, Tudun Wadar Ɗan Kaɗe. To mutane Tudun Wadar Ɗan Kaɗe, a yau an motso kenan a cikin wato wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood. To muna godiya da wannan saƙo naku. To ba zan tsallake saƙonka na fata na alkhairi ba, Sani Saizi, mijin wato Zainab Z. To muna godiya. Ga kuma saƙon ita mahash, sai na sa miki hash, wato Amina Gaida. To kima muna miki fatan alkhairi tare da Rahama Momi, kun ce e mana.
Tunda kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba.
Dan dan dan. Salam Oga IS, fatan alkhairi, na ce e e e e mana. Muna tare da kai, a samin waƙar malama ta biyu, na kuma cewa e e e mana. Saƙo daga Ƙaribullahi Nafsi Nafsi. To Nafsi Nafsi, na ji daɗin saƙonka, kuma insha Allah waƙar malama na farko dai shawarar da zan baka, ka jira kaɗan wato ƙarasowar wato Buhari Isa, don a gaba yake da shigowa. To insha Allahu yana shigowa ka turo mai saƙo ta nan bashi ta saƙonni, insha Allahu zai sanya maka wannan waƙa, ko ka ƙara jira wato Alkanawi diddai suna sanya wannan waƙa. Amma a halin yanzu ni lokaci ba lalle ne ya bani dama ba, da kuma yanayin tsare-tsaren shirin namu na yanzu, an kwana biyu baka ji wato waƙar IS ta zo cikin wannan shiri ba. To ina ƙara ba da haƙuri tare da neman afuwa. Za mu san yadda za mu yi a dawo muku da waƙoƙin IS cikin wannan shiri, ko da ɗaiɗaiku ne dai, lokaci-lokaci za a riƙa sanya muku. Za mu yi muku wannan ƙoƙari, kuma na san ma magabata suna sauraron ku, suna kuma jin koke-koken ku da kuke kawowa akan ƙorafe-ƙorafen kuna da buƙatar wato ainihin waƙar malama ta dawo wannan shiri. To insha Allah na san za a duba, kuma da abin da aka ce haka mu ma za mu toya. Dan haka na ce e mana.
Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu babu kankani, soyayya na ciki. So maraba, hau kujera, kai na zaba, za na aura, zan yi gaba, babu kara, wanda ya ce zai taɓa ka, ni fa nan.
Ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
To mu dai kafin ta baka wannan soyayya Umaru, ga wani saƙo aka ce, "Salamu eh mana, ina fatan alkhairi tare da addu'ar barka da safiya eh mana, daga Ruki Larki Rimin Keɓe." Na ce eh eh mana. To ni fa Ruki Larki ban gane ba, ko guda biyu ne wannan Ruki Larki dai ne dai. To dai Bari dai in yi gaba da wannan, ga wani saƙo da aka ce salam IS. To ga sarkin iya faɗa sunan IS na shi IS ma ya rubuta a yadda dai na gani. Dan Allah ka gayyato mana. To ni bana magana gayyace gayyace, amma saƙon mana ya zo daga Aisha Suleiman kasuwar Faki. To Aisha, ki ci gaba da tarawa ko ma dai wa kike so a gayyato, insha Allah wataƙila za ki iya jin mu da shi a cikin wannan shiri, domin shirin namu a kowane lokaci akan iya jin dukkanin wanda ake kuma buƙata. Don haka na sake maimaita cewa eh mana. To kamar yadda Firdausu Sheka baki gajiya da neman wannan soyayya ba, mu ma ba za mu gajiya da karatun wannan saƙonni ba. Wani ya ce salam ma'aikatan Dala, Allah ya taimake ku, from Marwana angon Aisha da Wanau, ya kuma ce e mana. To muna godiya, ma'aikatan Dala baki ɗaya suna godiya. Wani ce assalam oga ya e mana, fatan alkhairi a gare ka, ana yi mana jin daɗi, sako daga Ashiru Aminu Wudil. E e e mana. To mutanen Wudil, kai ma da alama ka ƙware wajen iya faɗar e e e e e mana. To wannan ya ce salam isa e mana, mu dai Three Girls ba za mu daina cewa e mana ba, muna tare a koda yaushe, Allah ya ƙara basira, amin. Sako daga Three Girls Lahadin Makole. To yau ko sunan naku ma dai ba ku rubuto ba kenan, amma ga wani tsohon saƙonninku, Hannatu Haruna da Rahama Mukutar da Maman Ihsan Lahadin Makole, a tsohon saƙo kenan na ɗauko wannan suna. To wani ce salam, fatan alkhairi e mana, daga Mubarak Nasir Mashaurabin Kure. To Mashaura, kai ma muna ma fatan alkhairi. Assalam, fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa, kana ba mu nishaɗi e mana, daga Ahmadullahi Muhammad Iman DCT. Na ce e e e e mana. To Ahmadullahi, ne ma fa ya zama dole in dawo miki da martanin wato ainihin e e e e mana.
So ni dan Allah ka so ni, da a ce za ka gane sanda nake maka za ka so ni. Na so su ce akan soyayya.
Haka dai mu ma muka susuce da ganin wannan saƙo, aka ce ai yanzu barka da safiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, ni ma na ce e manna. Saƙo daga ɗan Abba na Nisaiba Jiyawa, an tashi lafiya. Kai, to ni dai ban gane me kake nufi ba Malam Abba, amma na karanta maka saƙon yadda na gan shi. Salam Oga IS sarkin e mana, fatan alkhairi, fatan za ku tashi lafiya. Saƙo daga Abubakar Habu Taliya Kura, ya ce e e e mana. To mun gode Abubakar, da alama kila ka ci taliya ka ƙoshi. Wani ce salam e e e e mana as. To ai as kuma oho, barka da aiki, saƙo daga Alkasim. To wannan Jigawa, daga jihar Jigawa. To mutanen jihar Jigawa, na gode da ganin wannan saƙo, amma ban gane shi daidai yadda yake ba, amma to muna godiya dai, kuma za mu iya cewa mutanen Jigawa eh mana.
Mixed Golden Goose.
To ɗan jira kaɗan Murja Baba, ina zuwa. Wani ce salam Mr. Emana, a tara da Emana, daga mai faɗar Emana Hashim mai shago Shinkafi Kura. To garkuwa, da wani salo ka shigo yau kenan kuma na musamman. To ina dai godiya garkuwa Bello don MB, mu je zuwa idan ka shirya.
Gare ni sunan ki ne linzami, ni akala riƙe ni gani.
Sunan ka ne linzami, akala riƙe ni ka jani.
Masoyiya kin zamo hasken fitila cikin rayuwa. Farin ciki na ya zama muradinki shi zan yi wa. Dukan makaman da ke a cikin mata ke zanawa. Balarabiyar ƙasar Hausa a kan.
Assalamu alaikum Ibrahim, barka da aiki, ni ma na ce e mana, da fatan za ka tashi lafiya, saƙo daga Ibrahim Gwani Ja'in. To Gwani takwara, na gode. IS e mana, A gare ka daga Three Boys Muhammad Lariski Tugu-Tugu Bunkure, Muhammad Basiru Lautaye Bunkure da Alkasim Isa Sajirano a yi dan Allah. To na ga wannan saƙo Three Boys, don haka ni ma na ce muku e mana. Salam, fatan alkari daga Aisha Sheka gidan kaji. To Aisha, ko dan gaba ki riƙa haɗuwa da emana. To anan dai ga emana ɗin kuma an faɗa, aka ce fatan alkhairi daga Zulaihat Amira Ozuli Baby. To Zulaihat, nagode. Salam mai gidana IS Emana, fatan alkhairi a gare ka daga Bangis yaron gurgu mai shago dal. To babban yaro, kun ci babban yaro Bangis, kai ma mana ɗin kamar yadda ka faɗa, ai ba zan ƙyale ka ba. Wani ce salam, ka iya ka huta Malam IS, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka Dala FM da ma'aikatanta. Eh mana, eh mana, eh mana. Sako daga Basiru na Walida Ja'in Marhaba Bread. To Basiru, da kai zan karkare. Wani makon idan mun dawo za mu ɗora da karatun saƙonnin namu daga inda muka tsaya. A gafarce ni kuma an ji muryata wani iri sakamakon dai ina ga sanyin nan da ya kama gadan-gadan da ƙarfinsa, mura ta nema take taimun kamu. Lambar da ake tura mana saƙonni ita ce 08039685830, 08039685830. Insha Allahu idan kuka tura mana saƙon, wani mako idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Eh mana. A madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu babanmu, wanda ya tsare mu ya ba mu kulawa har muka ga mun iya e mana. Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice ita ma ta ƙoƙarta sosai wajen ganin e mana ta samu ingantuwa da kuma karɓuwa a wato ainihin tare da al'umma. Ni Ibrahim Salisu Ayas da na shirya wannan shiri na gabatar da kafatanin ma'aikatan da muryar zamani da ke ƙoƙari wajen ganin sun sada mu da ku, muke cewa da alkhairi, Ubangiji Allah ya kai mu wani makon sai mun dawo.